Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel tamu mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Iya ta fito tana masifa, ta ce, "Ina suke ‘'yan bambun nan? Wajensu na zo, na san da sa hannunsu ne za su sa a yi mana wannan abincin a zaman abincin safe, ke dai na san babu ruwanki, kina da kirki, ba kamar wayancan marasa mutuncin ba. Yauwa, ashe ga su can." Ta ƙarasa gaban Alhaji Sani da Nabil ta ajiye musu kulolin abincin gabansu, ta karɓi na hannuwan Shatuwa shi ma ta ajiye musu. "Ga tsiyarku nan, ku haɗa ku yi ta ci ku hankalinku kwance, sai kai loma baki kuke, ta yi muku, in mun so mu mutu ni da jigata. Don mugunta, kun san koko da ƙosai da ɗumamen tuwo da ‘'yar tsami da masa muka fi sani da safe, shine za ku sa a dafa mana wannan abincin masu jan kunnuwan nasara a kawo mana don yunwa ta kashe mu." Ta kalli Nabil, "Kai mai ƙirar zakuna, hararar me kake mana tunda muka shigo da kai da wannan uban naka mai ƙaton ciki?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hajiya Fatima roƙar Alhaji Sani da Nabil take da ido kar su kula ta su yi shiru, amma ina, a banza. Zuciya ta ibi Nabil, hannu ya sa ya kai wa dining table ɗin duka. Sai da wasu daga cikin glass cup ɗin da ke kai suka faɗo ƙasa suka fashe, idon sayar ne ya koma ja saboda ɓacin rai. Dama kuma da haushinsu ya kwana a ransa, shi ma kuma tunanin in sun haɗu irin hukuncin da zai ɗauka a kansu yake yi. Sai kuma Allah ya kawo su ta ruwan sanyi, ya ce, "Ke tsohuwa, wallahi ya ishe ki haka, cin fuskar da kike mana ni da ubana ya isa haka. Daga haɗuwarmu da ke zuwa jiya da yau, kin kira ni da kalar sunan banza ya kai nawa, ubana ma baki bari ba dan bala'i. Kai sai yanzu na gode wa Allah da na dage yare na na Hausa bai bar bakina ba. Duk da zaman da na yi a America, kuma Allah ya sa ina son yare na. Ko me ka faɗa min da yare na na Hausa zan gane. A ce da kin cuce ni, kamar na san da wannan ranar na riƙe yare na na Hausa hannu bibbiyu a ƙasar da ba tamu ba. Ga jikarki ita ma babu kalar da sunan banzan da bata kira na da shi. Ita da ƙawayenta har da min waƙa haɗuwa ta da ku a kwana ɗaya ta zama min fitina. Wallahi ke tsohuwa, in har kika yi wasa kika kuma kira ni da wannan sunan da ba nawa ba, wallahi sai na gurza bakinki, sai na ƙarasa cire waɗannan jajayen haƙoran na gaban bakinki da suka rage. Dama ina jin haushin jikarki ta fasa wa ubana goshi har da ɗinki, kuma sai na ɗau fansa ko a kanki ko a kan jikarki." Shatuwa ta cirab ta anshe magana ta ce, "Au, ashe babu daɗi ni da ka karya wa hannu fa. Ai ko me ya faru kai ne ka ja, ba wani ba, da baka fara tsokana ta ba, da duk haka bata faru ba. Gashi ina ji ina gani ka bar ni da jinya. Ai ko jiyan ni ba shi ne niyyar jefa ba, kai ne niyyar fasa wa goshi, ya maza ya tare ma, kuma wallahi har yanzu ban haƙura ba, sai na rama, kuma ga tsiyar abincin ku nan, kuma dole a je a samo mana wanda muka iya ci a garinmu." Nabil ya ce, "Au, har yanzu ba ku yi sanyi ba, ko dan ban gama nuna muku irin kalata ba ko?" Plate da glass cup ɗin da ke kan tebul ɗin Nabil ya sa hannu ya fara jifan su da shi, suna tsalle suna kaucewa. Iya da tuta cika wajen da ihu da masifa. Shatuwa da ta ga abin ba na ƙare ba ne, ita ma ko me ta samu jifan Nabil take da shi, har abincin da yake gabansu ta ɗauka tana jifan Nabil da shi. Lokaci ɗaya suka ɓata ko'ina na wajen. Minista mutuwar zaune yayi, ya kasa ko motsi, yana kallon ikon Allah. Amina ita gefe ta koma tana kallon su, an rasa mai ba su haƙuri. Hajiya Fatima tana ɓoye a bayan labulen wajen, in ta ji an yi ihu sai ta leƙo kanta. Daga ta ga ana niyyar jifanta sai ta yi maza ta komar da kanta. Nabil kofin gaban minista ya ɗauka da ruwan shayi ciki mai zafi yana tururi, garin ya watsa wa Shatuwa sai a wuyan Iya. Wata mahaukaciyar ƙara Iya ta saki don azaba. Lokaci ɗaya duk ta bi ta gigice don zafi. Ai ban san lokacin da ta shige ƙarƙashin dining table ba. Ta ɓuya tana mai da numfashin wahala. Lokacin ɗaya.
Iyan wuya ya tashi, abinka da tsufa, ruwan shayin ya ƙona mata fata sosai ta gefen wuyanta. Shatuwa ganin ruwan shayin da Nabil ya watsa wa Iya da kuma yadda Iya take ta ihu ya kuma ƙona wa Shatuwa rai. Bata san lokacin da ta yi tsalle ta finciko ƙarfen labulen wajen gaba ɗaya ta rikito shi suka yi ƙasa. Sai ga Hajiya Fatima a bayan labule tana raba ido, tana jiran ikon Allah. Shatuwa kan Nabil ta yi da gudu da ƙarfen labulen a hannunta. In ta kai masa duka sai ya yi tsalle ya kauce. Babu zato babu tsammani garin Shatuwa ta kwaɗa wa Nabil ƙarfensa a gaban sai a gadon bayan minista. Zafin ƙarfen ne ya dawo da shi daga mutuwar zaunen da ya yi tun ɗazu. Dan azaba bai san lokacin da shi ma ya shige inda Iyan ta ɓuya ba. Sun haɗu su su biyu suna jinyar inda kowa aka illata shi dan azaba. Bayan sa riƙewa ya yi, da ƙyar ma ya kai kansa inda ya ɓuya. Iya da minista baki ya mutu babu mai magana. Sun bar Nabil da Shatuwa na fafatawa, faɗan ya koma na manya. Nabil shi ma samu ya ɗauki ƙarfen labulen ɗaya, ya yi kan Shatuwa da shi da gudu, yana ƙoƙarin kwaɗa mata. Ba ka jin komai sai ƙarar ƙarfe a wajen, don ƙarfin hali na Shatuwa da hannu ɗaya take wannan rigimar. Kuma duk da haka Shatuwa bakinta ya ƙi mutuwa, in ban da baƙaƙen magana babu abin da yake fitowa daga bakinta. Tana gaya wa Nabil, shi kuma yana daɗa tunzura, ransa na daɗa ɓaci. Gaba ɗaya sun haɗa wani uban gumi, kai a ce wani uban aikin wahala aka ba su suke yi. Amina da ta ga suna niyyar ji wa junansu ciwo, kuma babu wanda yake da niyyar haƙura ya daina, da ƙyar da dabara ta samu ta fita wajen Baffa, ta giyo masa abin da ke faruwa da sanyin safiyar nan. Da sauri Baffa ya biyo bayan Amina, tun kan ya ƙaraso yake jin muryar Shatuwa da kuma ƙarar ƙarafuna na tashi, shi kuma miskili Nabil ba a jin muryarsa. Akwai wata ƙofa ta baya. Amina ta ce wa Baffa su shiga ta nan don a samu a riƙe ɗaya daga ciki. Suna shiga Allah ya bawa Amina sa'a ta riƙe Shatuwa ta baya, shi kuma Baffa ya samu ya riƙe Nabil ta baya. Tsawa Baffa ya daka musu, ya wanka wa Nabil mari ya ce, "Ku nutsu ku shiga hankalinku, me yake damun ku haka? Ko kun sami taɓin hankali ne? Ba mu sani ba, daga jiya zuwa yau. Kai Nabil, me yasa kake biye wa mace kuma matarka? Dan Allah jibi yanda dukkan ku kuke mai da numfashi kamar waɗanda suka yi aikin wahala. Dan Allah ku kalli ɓarnar da kuka yi a wajen nan, gaba ɗaya kun lalata komai na wajen, har falo ba ku bari ba, abinci ma gaba ɗaya kun zubar da shi saboda bala'in ku. Ina Sani da Iya da Fatima suke? Suka bar ku kuna wannan ɗanyen aikin?" Hajiya Fatima ce ta samu ta fito daga wajen ɓoyar da ta canja. Ta ce, "Baffa, da muna nan, abin ne ya fi ƙarfinmu, in muka tsaya ciwo za su ji mana a banza, a bar mu da jinya. A yanda suka haukace ɗin nan, ran kowa yake a ɓace a cikinsu, babu mai iya raba faɗan nan daman sai kai Baffa. Su ma masu ɗaure musu gindin sun yi ta kansu sun kasa rabawa. Bare mu 'yan kallo, Baffa ni ban ma san ina suka ɓuya ba. Tunda na ji ihun Iya ɗazu ban ƙara ji ba. Ina ga sun samu sun fice suna waje abinsu. Don abin ya fi ƙarfinsu." Muryar Iya suka ji ta ƙarƙashin dining table tana fitowa da rarrafe. Ta ce, "Kun gan mu nan ne da mara mutuncin nan, muna jinyar jikinmu. Ƙona ni da ruwan zafi mai ƙirar zakarun nan rabi mutum rabi aljani ya yi. Da ban gudu na ɓuya ba, da saliɗe ni zai yi kamar kaza a ruwan zafi. Gaba ɗaya ko ya aika ni lahira babu shiri. Mutum a mummurɗe kamar samudan farko, fuska a murtuke sai ka ce mai gadin gidan wuta, idon shi don mugunta har wani ja da kore suke yi. Dan masifa, Usman ka haɗa Shatuwa da bala'i. Rashin sani ya sa na yarda an kawo jikata inda za a kashe ta. Na shiga uku ni Aisha, an fasa auren nan. Billahi lazi Usman ka ɗau mataki, dan ba zan yarda ina jin ina gani a cutar min da jika ba. Dan Allah ka ga yadda gaba ɗaya rabin wuya na ya sale da ruwan zafin da wannan damisan ya watso min, ko tsufa na bai gani ba don rashin imani, har da cewa zai ƙarasa cire min haƙoran bakina na gaba da suka rage, kuma wallahi zai iya fin haka ma, don babu tausayi da ɗigon imani a zuciyar shi. Zan tafi da jikata, in komai ya lafa sun yi hankali shi da ubansa, na dawo da ita. Wallahi ina ji ina gani ba zan bar jikata a kashe min ita ba. Minista ne ya fito shi ma yana riƙe da baya ya ce, "Ni ban ce ina ji ina gani jikarki za ta kashe min yaro ba, ni ma ta gurgunta ni. Sai ke, Baffa ka gani da idonka tunda aka kawo fitinanniyar yarinyar nan take haƙona. Jiya ka ga me ta min, yau ma gashi ta bani da ciwon baya. Dan Allah dan Annabi Baffa ka taimaka ka cire dokar da ka sa mana ni da Nabil, ya sawwaƙe mata su kama gabansu su koma inda suka fito har inda muke. Dan masifa muna karyawa tsohuwar nan ta zo ta same mu ta hau mana masifa, wai su tuwo da koko da ƙosai suka sani."
Dan ƙauyanci, tun a jiya Nabil ya kuma faɗa min baya son yarinyar nan, ko ganin ta baya so ya yi, ya tsane ta. Kar fa mu rasa Nabil Baffa, ka ɗau mataki don Allah. Baffa ya ce, dukkan ku ku nemi wajen zama ku zauna, za mu yi magana da ku. Kowa zama ya yi. Baffa ya kalli Nabil, kai Nabil, da kai zan fara, don kai ne yanzu komai yake hannunka na Shatuwa. Zaman nan, don kai da Shatuwa ake yin shi, yanzu don Allah a zaman ka na mijinta abin da ka kula ta kuke yi ya dace? Kai fa yanzu girma ya kama ka, ko kana so ko baka so dole kana haƙuri akan wani abin. In matarka ta yi maka, kar fa ka manta ko babu aure sama kake da ita, ka girme ta, bare kuma yanzu da take ƙarƙashin igiyarka. Don Allah ba girman ka ba ne, kar ka ƙara kula ta ku ƙara raba abin faɗa. Haka gaban mutane da safiyar Allah, yanzu girman nan da kake da shi a gaban yaranka da 'yan aikin gidan nan, yanzu duk ka zubar da shi a idonsu, da kai da ubanka. Dalilin wannan abin kunyar da kuka yi jiya da yau, kaga kuwa yadda ma'aikatan gidan nan suka taru a waje suna sauraron abin kunyar da kuke yi, kuma saboda suna tsoro ko rabawa babu wanda ya shigo ya yi. Ka bi zaɓin da na maka Nabil, insha Allahu za ka ga alheri, komai daren daɗewa, ka ji jikana, ni ma fa ina son ka, ina ƙaunar ka, kamar yadda Sani yake son ka. Sanda nake maka ne yasa na zaɓa ma matar aure da kaina. Dan Allah kana haƙuri da ita, kar ka kuma kula ta, kai ne babba, ita ma zan mata faɗa. Sai maganar iya, kakar Shatuwa ce fa matarka, ita ce kuma ta raini matarka tun tana cikin tsumma har zuwa yanzu. Kaga kuwa dole ne ka girmama ta, kar ka ƙara kula ta ko me ta maka. Kai ma kaka ce a wajenka, yanzu kaga ka ƙona mata wuya saboda zafin rai irin naka. Dan Allah ka rage zafin rai, ba shi da amfani a rayuwa. Ka ji Nabil, Allah ya maka albarka. Ke kuma Shatuwa, Nabil miji ne a wajenki, dole ne ki bashi girma, kuma ki bi shi sau da ƙafa. Aure ya fi ƙarfin wasa, babu raini tsakanin miji da mata. Daga yau sai yau, kar na ƙara jin wani abu ya faru na faɗa tsakaninku. Don Allah ku ji tsoron Allah ku zauna lafiya. Ki yi wa mijinki biyayya, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa, sai ya ɗaga za ki shiga. Kar ki ƙara ɗaga wa mijinki ko da murya ne, bari har ta kai ga niyyar za ku illata juna da makami. Yanzu ke ma kin girma, ba kamar da ba ne da ba ki da aure. Tun da kike kin taɓa ganin babarki Suwaiba da Umaru suna irin abin da kuke yi? Daga jiya zuwa yau ko kai Nabil tun da kake ka taɓa ganin Fatima da Sani suna faɗa? To kar na ƙara ji kun yi. Ku zauna lafiya, ku zama abin alfahari a dangi da duniya gaba ɗaya, ko don yaran da za ku haifa gaba. In ma mafarki kike ki farka, aure dai an riga an ɗaura, babu rabawa, mutu ka raba ke da shi. In ma za ku koyi son junanku, to ku koya. Dole mu wasu daga cikinmu da haka muka so namu matan. Shatuwa, dole ki girmama iyayen Nabil. Wannan fa da kike gani kike fasawa kai jiya, yau kuma kika kwaɗa mai ƙarfe a baya, uban mijinki ne fa. Kar ki kuma gida ɗaya za ku yi rayuwa kuke haka, kar na ƙara jin bakin wani daga cikinku. Ku tashi ku tafi, na gama da ku. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kaɗe fitina. Amina mai da Shatuwa ɗakinta. Kafin su tafi, iya ta kalli Nabil ta ce, mai mugun hali, ka dai ji me wanda ya haifi ubanka ya ce, saura ka ƙi ji, don Allah jibi yanda yake ta wuce kamar wani mayunwacin zaki. Ta yi maza ta toshe bakinta, au, ya ce fa in na ƙara kiran shi da wani suna zai cire min haƙoran gaba da suka rage na bakina. Wai jiya wane ma suna na ji ka kira ubanka da shi, ko miss miss, ko me? Kai kuma na ji ka ce wai kana ɗan miss miss, ko me? Usman, daman gwamnati muƙamin da ta ba wa ɗanka kenan muƙamin kiran maguna miss miss, kuma na ji ya kira fetur, daman duk uban kuɗin nan da ya tara da muƙamin kiran miss miss ya tara su. Ashe maguna ma na da daraja a ƙasar nan ban sani ba. Da kai na kirki ne Sani, ai da in na koma mazagai, da na sa na tara ma maguna da yawa. In zan dawo ganin Shatuwa na taho da su, to ba ka da mutunci, daga kai har ɗanka mai shigar mata.
Me Hajiya Fatima da Amina za su yi in ba dariya ba? Hajiya Fatima ta ce, Nabil, tafi ɗaki ka kwanta ka ji ka huta, rabu da iya, wasa take muku, ke ma Shatuwa je ki kwanta ki huta, kan a kawo miki abin da kike ci ɗin. Bayan su Nabil sun fita, Baffa ya ce, iya na dawo gare ki, dan Allah dan Annabi kar ki kuma kula Nabil, ko me yayi miki, jika ne shi, kuma sirikinki ne, ki daina kula Sani, ko me yayi miki, ki zo ki faɗa min. Shatuwa kuma, ni miki alƙawari Nabil babu abin da zai mata. Ga Fatima za ta na kula da Shatuwa da Nabil, yanzu an jima ni da ke za mu koma mazagai. Kayan ɗakin Shatuwa an yafe, do za a yi mata a nan, ki kwantar da hankalinki, kuma in an kwana biyu
Akai akai za mu na zuwa ni da ke, muna ganin yaran, mu ga kuma ya suke zama. Ki je ɗakin Shatuwa ki shirya, an jima za mu tafi, Allah ya kiyaye gaba. Iya ta ce, habawa, ai in ban ci ba babu wani bayani, bana kuma jin kowace magana. Ni ba a bani abin da na fi wayo na ci, ba zan iya cin kayan da mugayen nan suke ci ba, a kawo min koko da ƙosai, ko tuwo ko ‘'yar tsala da kunun tsamiya. Baffa ya ce, kar ki damu, duna sa a yi miki, ki je za a kawo miki. Ta ce, to yanzu na ji zance, shi ma fa wannan ka ja masa kunne, dan na ga har yanzu wani gani gani yake min, kuma ni da na so mu ɗan ƙara kwanaki, don wallahi ba zan iya rabuwa da Shatuwa ba, kuma wallahi babu inda zani ina nan, kuma ai na zata ni ce zan mata zaman ɗaki. Ta tashi ta fice tana sababi. Baffa ya ce, Sani, ka bani kunya wallahi, ka bani mamaki. Sani, da iliminka da hankalinka kake kula tsohuwar nan? Kuna raba abin kunya gaban yaranku? Kai Sani baka jin kunya? Ko muƙamin da kake da shi na minista baka dubi girman shi ba saboda son ɗanka ya rufe maka ido? Ka daka ta tsohuwar nan kuka dinga raba abin kunya gaban su Nabil, ita ai ya dace kai mata uzuri, akwai tsufa na damunta da rashin ilimi, kai kuma fa wallahi kai wa kanka faɗa. Wallahi kai wa kanka faɗa, ka yi ƙoƙari ka haɗa kan yaran nan su zauna lafiya, kar na ƙara jin makamancin haka ya sake faruwa. Ya ce, to Baffa, ka yi haƙuri, amma gaskiya ina jin tausayin Nabil wallahi. Baffa ya ce, au, duk abin da nake faɗa bai shiga kunnuwanka ba ko? Ka tashi ka tafi, kai ma da maganar da za mu yi. Ka tashi ka tafi kai ma da maganar da za mu yi da Fatima. Minista ya ce, Baffa ka yi haƙuri, wallahi tsohuwar ce ba ta da mutunci, don haka nake ajiye komai a gefe nake kula ta. Yanzu fa ka ji me ta ce, wai minista take kira da miss miss, wai muƙamin miss miss aka bani. Don Allah ta ƙara kwanan mana a gida, ta koma inda ta fito, har jikar tata. Babba ya ce, ni dai a zamana na mahaifinka ka daina shiga harkar yaran nan, ka yi ƙoƙarin haɗa kansu, ba wai kana wura wuta ba, kana nuna ba ka son ta. Tun daga jiya Allah ya fara nuna maka ishara akan aurensu, tashin farko an fasa maka goshi, yau baya, gaba in ka kuma shiga harkar su, baka san me zai faru ba. Ka rabu da iya, kar ka daka ta halinta, ka so Shatuwa kamar yadda kake son Nabil, gaba baka san wani alheri za ta zame muku ba a zuri'arku gaba ɗaya. Za ka ji kunyar abin da ka aikata in fa ka ji nasihata, in kuma baka ji ba, to Allah ya bada sa'a. Tashi ka tafi. Bayan minista ya fita, Baffa ya ce, Fatima, Allah ya miki albarka, Allah ya baki haƙurin kula da yaran nan. Na san daga ki har Amina ba ku da matsala. Yanzu don Allah ki ga me yaran nan suka yi. Yau kowa a cikinsu yana ji da ɗanyen kai. Ita riƙon kaka, uwa uba, uwa ba kwaɓa, uba ba harara. Shi kuma riƙon namiji, uba ba kwaɓa. Ga Nabil da shegiyar zuciya da zafin rai, ga Shatuwa da tsokana da taurin kai. Shi ma kuma Nabil ɗin akwai taurin kai. In abu ya fi ƙarfinki a tsakaninsu, kina kira na ki sanar da ni, zan zo don Sani ba zai musu faɗa ba. Ba zai musu faɗa na tsakani da Allah ba, sai ya sa son zuciya a ciki. Nashi zai so, ita kuma iya dole yau na ja ta mu bar gidan nan. Yaƙin Badar ɗin da aka yi ma jiya da yau ya isa haka. Ai in har aka bar iya a gidan nan, ba za mu iya gyara komai ba. Yanzu ki je ki sa a kai mata abin da take so ta ci, sai mu tafi. Duk abin da ya shige miki duhu akan abin da na faɗa miki, ki kira ni kin ji. Allah ya ba mu sa'a akan niyyar mu ta alheri kan yaran nan. Ta ce, amin Baffa, ni yanzu damuwata yadda Nabil da Shatuwa za su na kwana waje ɗaya, wallahi abin da kamar wuya, dan baka ga rigimar da muka yi da shi akan su iya sun kwanar masa a ɗaki ba, cewa ya bar ɓangarensa gaba ɗaya.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.